الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 5 ga watan Jimadal Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 4 ga watan March, shekara ta 2017. Wannan shine kasan na farko na karatun wannan littafi mai suna Taisirul Wahab fi ilaji zahiratul irhab ala dawi sunnati wal kitab, tashkhisu da wa wasfi dawa. Wannan littafi, kamar yadda yake cikin a fallon farko bayan bitaqa nashi, silsila ne na buhus wa dirasatil ilmiya. Ma'anan wannan shine jeren giyan wasu bincike na darussa masu zurfi na ilimi, wanda wannan shine bugu na biyu wanda Mamlakatul Arabiyyati Saudiya take ɗaukan nauyin tattara waɗannan bayanai da kuma buga su a ƙarƙashin Ri'asatul Amma li shu'unin Masjidil Haram wa Masjidin Nabawi, a ƙarƙashin jagoranci na baki ɗaya na masallacin haramin Makka da kuma masallacin haramin Madina, li'idaratul amma litaujihi wal irshad bil Masjidil Haram wahadatul amnil fikiri, wanda wannan aiki yana ƙarƙashin gudanarwan jagorancin su dai su ne domin a tara tunanin al'umman musulmi waje ɗaya, ya zama suna tunani lafiyayye iri ɗaya, sannan kuma suna iya fuskantar da al'umman duniya mafuskanta ƙwaya ɗaya. Domin a yau an waye gari al'umman musulmi ne kaɗai a duniya suke tafiya a shuwa'iyyan, suke tafiya a wargaje, suke tafiya a bisa rashin tsari da kan gado. Amma idan ka je ko ina ka je a duniyan nan, al'umma suna tafe ne a bisa tsari ƙwaya ɗaya. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Yau idan ka samu misali al'umman da suka ce su 'yan ƙwallo ne, za ga komi nasa a bisa tsari da saiti yake, ba wanda za ga ya bauɗe ya yi wani abu daban. Kaga waɗannan ba addini suke yi ba, waɗannan 'yan duniya ne. Amma mu da muka ce addini muke yi, babban abin takaici shine ba mu da tsari, ba mu da kan gado. Me yasa? Shine tunanin kowa daga cikinmu yana kallon wani waje ne saɓanin inda addini ya fuskantar da mu. To kuma wannan ba daidai ba ne. To shine wannan gudanarwa na waɗannan masallatai da suke su ne alƙiblan al'umma a duniya a yau, ake ƙoƙarin haɗa tunanin ya zama iri ɗaya. Daga cikin cuta mafi girma da a yau ta zama ma al'umma alaƙaƙai shine akwai fitina na irhab, abin da yake ta'addanci. Kuma wannan ta'addancin wai ana yi da sunan addini, ana yi da sunan Allah, da ɗaga addinin Allah. Kuma wannan ta'addancin da ke faruwa Ƙoƙarin masu wannan aikin shine duk wani musulmin da bai mara masu baya ba, su yi ƙoƙarin ganin bayan shi, su kashe shi, su rusa masallacin shi, su rushe gidan shi, su ɓannata kasuwan shi da duk makarantun da suka kafa da sunan addini. Kuma wannan sunan abin da suke yi wai jihadi. Jama'a, kun gano wannan da kyau ku? To, daga cikin littattafan da wannan tsarin ya fara fitarwa akwai wannan littafi mai suna Taysirul Wahhab. Ma'ana Allah shine Alwahab, to sauwaƙawa na Allah maɗaukin sarki mai baiwa, fi ilaji zahiratul irhab, wajen ƙoƙarin magance wannan abin da yake faruwa kuma yake bayyana na ta'addanci da sunan addini. Wanda wannan ta'addanci da sunan addini wanda yake tasowa kuma yake bayyana ya haɓaka cikin al'ummanmu, wasu daga cikin ɗaliban ilimi ne suke haifar da shi, da wasu daga cikin waɗanda suke kishin addini amma ba san shi ba. Sai su kalli aya ɗaya ko ayoyi guda biyu na Alkur'ani, sai su ce a yi aiki da su a abin da suka ba su ma'ana nasu na su kaɗai. Daga wannan lokacin sai ga al'amara suna ta faruwa marasa daɗi. Yau ka ji an ce an tada bom. Idan bom ɗin nan ya tashi, ba wani ya kashe ba sai musulmi. An je an harbawa ne, in ka duba sai ga wanda aka harban nan ba wani ba ne, musulmi ne. Musulmin ma ba gama gari ba, mai yiwa malamin addini ne. Jama'a, kuna gano wannan da kyau ko? To wannan baiwan da Allah maɗaukin sarki ya sauwaƙa ma al'umma zai yi maganin wannan zahiratul irhab ɗin. Yau a duniya baki ɗaya kafirai sun tsangwami musulmi sau da wannan abun, wanda akwai daga cikin 'yan boko, 'yan siyasa, Yahudawa da sauran ƙungiyoyin kafirai wanda suke sun makalkale a bayan wannan ta'addancin, suna ƙara ingiza shi da kuma taimakawa ta hanyar ba da kuɗaɗe da kayan aiki na wannan ɓannar. Amma su wane ne suke ƙoƙarin iza wannan abin yana ƙara yawa, yana ƙara bunƙasa? Musulmin ne da kansu. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? A waye gari babu wani babba, babu wani mai mutunci, ba wani mai daraja da ya isa ya gaya ma samarin musulmi magana su ji. To wannan aikin da za a yi a cikin wannan littafi, za a yi shi ne ala dawi sunnati wal kitab, a bisa haskakawan da Alkur'ani da sunna suka yi. Abin da ya haifar da waɗannan bala'o'i a baya shine rashin irin waɗannan littattafai a cikin al'umma, da kuma sakacin da aka samu malaman ba su tsayu wajen karantar da ire-iren waɗannan littattafan ba. Ko da littafin, shin an karantar da littafin? Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? In an karantar, zai wahala a samu wani daga cikin ɗalibai ko wani daga cikin musulmi wanda ya fahimci Alkur'ani da kyau wanda zai tsindima kanshi cikin wannan musibar. Zai wahala. To shine mala ya ce wannan abin da ke cikin wannan littafi a bisa haskakawan Alkur'ani da sunna aka tattara waɗannan bayanai. A cikin wannan littafi akwai tashhisu da za a yi bincike mai zurfi wajen ƙwaƙulo wannan cutar na irhab wa wasu dawa, kuma za a siffanta ma al'umma hanyar da za a bi wajen magance wannan cuta na irhab. A yau gwamnatocin duniya, haɗa tun daga gwamnatin Najeriya har gwamnatin ko'ina da yake ita muka fi kusa da ita, suna ƙoƙarin magance irhab, amma na farko ba su ma san irhab ɗin ba, ballantana su san ciwo da cutan da irhab ɗin yake ɗauke da shi.
Har su gano hanyar magance shi, ba su ma sani ba. Kuma bin ma'anar kalima, abin da suke ya aikace sun ɗauki 1/10 ne na hanyar da ake maganin wannan ta'addancin. Ba don komi ba sai dai ta'addanci jama'a ba ana magance shi ne da makami kaɗai ba, ba da haka yake yi ba. Ba ana magance ta'addanci da ba waɗanda ke ta'addancin kuɗi da horo wai san su samu sana'o'i da makaman aiki ba. Ba rashin sana'a ne kaɗai ke haifar da ta'addanci ba, ya kamata su san wannan. Tunani ne gurɓatacce ya shiga al'umma. To kuma ba wanda zai cire masu wannan tunani gurɓatacce sai malamin da ya iya, ya sani, ya goge ma Alƙur'ani da sunna. Shi yasa ya ce ala dawi sunnati wal kitab. Kina daga cikin kuskure da hukuma ta yi a yau shine ɗiban makamai kaɗai ana yaƙan 'yan ta'adda. Muka ce wannan daidai ne, amma akwai kurakurai a ciki. Shin sauran garuruwan da ba a ɗaga makami ana wannan yaƙe-yaƙen na ta'addanci ba, 'yan ta'addan fa suna nan kwance a garuruwan, kuma suna nan da malamansu, wanda waɗannan malaman nasu su ne suke ƙara zabarar da sauran matasa da ke waɗannan garuruwa na me, na yadda za su yi wancan ɓannan a cikin al'umma. Kuma wani mataki aka ɗauka na ƙoƙarin zare ma matasa ruhin wannan ta'addancin? Kun gano wannan da kyau ku? Wani mataki aka ɗauka? Ba matakin da aka ɗauka. Shi yasa dan an kashe waɗanda suka shiga fagen fama da makamai ko waɗanda ba su shiga ba za su maye gurbinsu. Mun karanta da ku a nan, yana daga cikin kuskuren da ya faru a zamanin Sayyidina Ali shine irin kurakuran da gwamnatocin Najeriya da Mali da sauran ƙasashe a yau irin su Nijar, irin su Chadi suke kan yi. Shine suna yaƙan 'yan ta'addan da ke daji ne kaɗai. Shine abin da ya faru da Sayyidina Ali. Har ƙarshe abin da ya faru ya kai ga ya gama da shi, shi ma shine ya yaƙi 'yan ta'addan da suka ɗaga makami ne a Heraura kaɗai da sauran wajaje. Amma sauran garuruwa ba a yaɗa malamai sun yi ƙoƙarin wa'azantar da al'umma kurakuran da wannan ta'addancin yake tare da shi ba. Ba fayyace ma al'umma wannan ba. Wannan ya sa su Ibnu Muljam suka iya kiran taro a garin Makka har suka shirya yadda za su kashe shi Sayyidina Alin da Amr ɗan As da kuma Mu'awiya. Ku kalli yadda waɗannan fajirai suka iya tsara abin da za su yi a lokaci ɗaya. A sanda jagororin musuluncin nan ba a ƙasa ɗaya suke ba, domin Sayyidina Ali yana Kufa ne, shi kuma Sayyidina Mu'awiya yana Sham ne, Sayyidina Amr ɗan As yana Misra ne. Suka iya tsara cewa ba aikin da za su yi ma musulunci wanda ya kai darajar yaƙin Badar irin su yi ƙoƙarin kashe waɗannan jagorori waliyan Allah. Kuma a dare ɗaya za su yi aikin, shine 17 ga watan Ramadan. Kaga kenan mutumin da ya ɗauki makami yana jiran ya haɗu da wanda yake da makami yana tada kan hankalin al'umma ya kashe shi, in ya ga su Ibn Muljam zai kashe su? Bai ma san su ba. To menene zai zara ruhin wannan ɓannan da ire-iren su Ibn Muljam suka yi? Shine irin waɗannan karatattukan. Domin za mu zo za ku ji a karatun hikima da muke yi lokacin da Abdurrahman ibn Muljam al-Muradi ya iso Kufa, ya je ya zauna ne tare da waɗannan khawarijawa da ke Kufa. Isu isu ɗin ma sai ya ɓoye musu manufan da ya taho da ita, bai gaya musu ba.
Sai ya samu ɗaya daga cikin 'yan uwan shi masu zafin kishin khawarijanci, sai ya gaya mai manufan da ya zo da ita garin, cewa ba abin da ya kawo ni illa kashe Sayyidina Ali. Ya ce to amma kai wannan aikin shine aiki mafi mahimmancin da mu za mu yi? Ya ce mutumin nan yana da ayyuka na ƙwarai wanda ya gabatar a musulunci, ɗan uwan annabi ne, khalifan musulmi ne, don me za a kashe shi? Sai ce a duk da wannan abin da ya yi, kai baka ga abin da ya ma 'yan uwanmu a Heraura ba? Kai ba gani ba? Bayan Allah masu karatun Alkur'ani ma kaga da tunani da nazariya da fikar gurɓatacciya ya ɓata mai tunani. Kan kai haka sai ya ce kana da gaskiya, zan taimaka maka. Irin abin da yake faruwa a yau na ta'addanci da ake cewa da mata a ciki, ana ba su bama-bamai su je su tayar, har yau hukuma ta jahilci wannan aikin. Tun zamanin Sayyidina Ali ta'addancin irhab da khawarij suke yi, dama da mata suke yi. Kenan waɗannan matan an bar su kenan da nazarinsu da tunaninsu da abin da yake cikin kwakwalansu, kawai shi kenan sai su ci gaba da abin da suka so. Domin lokacin da Abdurrahman ibn Muljam ya iso Kufa, sai ya haɗu da wata kyakkyawar mace wanda duk Kufa ba mace mai suran halitta da ke jan hankalin duk ɗa namiji irinta. A lokacin sai ya ji yana santa. Kenan yanzu in ba a tsaya an karantar da al'umma illan irhab ba, za a waye gari waɗannan khawarij sun shigo garuruwa da sura da siffa da kalmomin addini a bakinsu, su riƙa auren 'ya'yan wasu, ƙannun wasu, iyayen wasu. A lokaci ɗaya shi zai zo zai mata barbaran tunanin wannan ta'addancin da ya zo da shi, zai batta, ita kuma za ta yaɗa ma ƙawayenta, ta yaɗa ma 'ya'yanta da ƙanninta da duk wanda ya matse ta. Kenan idan sojoji suna bakin fama suna faɗa da waɗanda suke dawa, a lokaci ɗaya su kuma wasu suna nan cikin gari zuciyarsu na tafarfasa akan abin da ake ma waɗancan. Kenan ana kashe wasu a nan gari, kuma ana ƙara recruiting wasu da za su maye gurbin waɗancan. Gwamnati ba ta yi abin da ya kamata ba, kuma ba su yadda a gaya musu ga yadda ya kamata ba. A lokacin da za a gaya musu ga yadda ya kamata, su abin da yake tunaninsu shine su ma suna da malamai, sun kasa fahimtar malamansu ba bokaye ne. Wannan harkan kuma ba harkan bokanci ba ne. Ƙila malaman nasu ba bokaye ba ne, ahalus sunna ne, mai yiwuwa kuma ƙidahumai ne, ba su da wayewa da fahimtar yadda ake fuskantar waɗannan masu irhab ɗin. Kun gano wannan da kyau ko? To lokacin da shi Ibnul Muljam ya gana da wannan mace, ya gaya mata yana son aurenta, sai ta ce akwai ƙa'idoji da sharuɗa da za ta samai. Ƙa'ida na farko shine zai bata dirhami 3,000. Ya ce ba matsala zai bayar. A naira Najeriya lissafin dirhami 200 yana daidai da naira 700,000 ne. 200 kaɗai, amma da ce 3,000 zai bata. Kina harkan irhab tintini harka ce da ke da ɗumbin dukiya a cikinta. Suna da kuɗi da in dai son kuɗi ne zai shiga cikin zuciyarka, za su iya baka kuma za ka bi su. Kuɗi ba matsalansu ba ne tintini. Kenan ana tunanin wai ina suke samun kuɗi, kana ɓata ma kanka lokaci. Harkan irhab tun da ta fara zamanin sahabbai, to dama suna da kuɗi kuma suna samun kuɗi. Hanyoyin samun kuɗin sai mun natsa a cikin karatun za ku ji su. Yanzu mutumin da aka turo shi ya zo Kufa ya kashe khalifa, ina ya samu dirhami 3,000 da zai biya sadaki?
Ta zayyana mashi abubuwan da sai ya cika sannan za ta aure shi. Daga ciki ta ce da kashe Sayyidi Ali. Ita ki zara wannan daga cikin sharɗa, ta ce ba ta zare ba. So da Sayyidina Alin nan shi ya kashe mijinta, ya kashe ɗan uwanta, ya kashe mata mahaifinta. So da haka ta sha alwashin shi ma sai ta kashe shi. Kar ka manta cikin waɗanda ake kashewa da suka fito suka ɗaga makamai da sunan irhab, kar ka manta suna da irin waɗannan 'yan uwan ai. Ƙila suna da ƙanni mata, suna da yayyi mata, ko kuma ma suna da matan auren da suke da damuwan an masu wancan laifin. Kun gano wannan da kyau ko? Suna nan a cikin garuruwa, ko dai cikin 'yan gudun hijira, ko wanda ma ake ganin wai sun bar abin sun koma gidajensu, an ba su jarurruka, an tallafa, an taimaka masu, wannan kuncin na nan a ransu. In suka tuno zuciyar na nan na ƙara tafarfasa, sai aka yi rashin sa'a akwai wani malami ɗan ta'adda sai ya karanto ayoyin Alkur'ani da hadisai ba daidai ba, ya markaɗa fassararsa a gurgunce, sai ya gaya masu. Kuna tsammanin ba za su maye gurbin waɗancan da ake kashewa daji ba? Ina daga cikin kurakuran da hukuma har yau ta gane, ta ƙi yadda ta gane. Sai a ce an ɗibo wasu ƙwararru sun zauna da 'yan ta'adda wai sun masu bayani. A lokacin da kuke masu bayani za su iya ƙyara ma sauran jama'an su cewa mu yadda don mu samu mu fita. Suna samu suka fita, za ga abin da zai faru. Amma malaman addini zare masu tunanin suke yi, sai su maye gurbin shi da kyakkyawan tunani ala dhaw'il kitabi was sunna. Haka ake yi. Sai an zaunar da su an yi tashkhisu da an kwakulo cutan, an gaya masu illar cutan ƙarara, sun gani sun fahimta. Sannan sai a yi wasfin dawa, a duba a bincike na ilimi na sunna na aƙida, wani magani ne zai magance cutan da ya kama ɗan ta'addawa ne, shi ko wane wani magani ne zai maganin shi. Dan ba magani iri ɗaya ke zuwa musu da shi ba, ba iri ɗaya ba ne. Bayan da za a ji a ɗauko wani bature a Ingila wai ya zo yi wannan ne zai masu bayani, ko a ji a ɗauko wani malami kawai don yana da kusanci da wani mai sarauta ko yana da kusanci da wani ɗan siyasa mai riƙe da mukamin gwamnati, kawai a ce wai ya je masa bayani, zai ta karanta masa ayoyi ne suna mai kallon kafiri. Kun gano wannan da kyau ko? Suna mai kallon wannan kafirin yana fassara Ƙur'ani ba daidai ba. Dole ne sai an samo wanda ya san abin, sannan shi zai iya gane da wane da wane da wane ga irin cutansu, ga maganin da ya dace da su. Wane da wane da wane su suna nufin shiga cutan ne ba su shiga ba, saboda haka ga rigakafin da ya kamata a yi masu. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Ga rigakafin da ya kamata a yi masu. To amma ya asaf, su ma tsaya su gane wannan, Allah jama'a sun ƙi su gane, kuma ƙin su gane ni ina ce muku da gangar ne, da gangar ne. In ba ka ba duk irin bayanan da Malam Albani ya riƙa yi har a yammacin da za a kashe shi, diyi waɗannan bayanan, wai ina waɗannan kasusuwar? Me zai hana ba za a ɗibo waɗannan kasusuwan a zuwa ɗabbaka su ba? An gane? Waɗannan waɗanda suke janibin irhab ɗin kenan. Ka ɗauko waɗanda su ba su ma shiga irhab ɗin ba, su kawai mutanen gari ne waɗanda a cikinsu ne ake ɗiban waɗanda ake maye gurbin waɗancan da su, wanda su jahilai ne kawai, zama suke suna rayuwa ba su san me suke yi ba. Suna nan suna jin haushin masu kuɗi, suna jin haushin ma'aikatan gwamnati, suna jin haushin 'yan boko da 'yan siyasa, wanda ƙaramar magana za a gaya masa akan waɗannan kawai su hau. To wani mataki aka ɗauka na gabatar da rigakafi akan irin waɗannan Yadda ko da an yunƙura da tunanin irhab irin wancan, ba za su karɓa ba. In 'yan ta'adda suka zo suka yi masu tallan ta'addanci, ba za su karɓa ba. An yi wannan tunanin? An yi wannan nazarin? In an yi, suwa ke aikin? Za a ce an mika aikin nan ne a hannun hukumar waye da kan al'umma da bayanai ta ƙasa. Su kuma 'yan boko ne, ba malamai ba ne. Cikinsu kaf duk wanda ka ɗauki ire-iren wannan littattafan da an rubuta sun kai 1000, ka ce karanta ya bayani tun da kan muƙaddimar sunan littafin, bai iyawa. Haka ne? Zai ce wannan tafiyan tsutsan da aka yi wajen Taisirul Wahab fi ilaji zahiratul irhab ala dawi sunnat wal kitab tashkhis da wa wasf dawa, tun a nan zai ce littafin shi ma bai gane ba. Kuma wanda ya je nazari ɗazu shine zai zo ya zauna karantar da mutane yanzu. Jama'ar Annabi, kun gane wannan da kyau ko? Hanyoyin da ƙasar Saudiya ta bi wajen daƙile 'yan ta'addan da ke cikin gida shine aka tara waje ɗaya ake ƙoƙarin isar da shi zuwa ga al'umman duniya don su fahimta, su gane, su yi maganin cutan cikin gida. A lokacin da ƙasar Saudiya take yaƙan 'yan ta'adda a ƙasan Yaman, a daidai wannan lokacin kuma take ɗiban malamai take tura su suna karantar da mutanen Yaman yadda za a daƙile wannan ta'addancin. 'Yan ta'addan da ke fagen fama an haɗa su da sojoji. Waɗanda suke cikin garuruwa ba su maye gurbin waɗancan ba, an haɗa su da malamai. Waɗanda suke da damuwa da ƙunci a cikin zuciyarsu, an sa malamai suna karantar da su addini da kuma tarihin abin da ya faru a baya. Sai ana zarewa, ana fidda masu, ana kawar masu da tsarkake da tsabtace zuciyarsu daga tunanin wannan irhab ɗin. Irin aikin da a yau take yi kenan a ƙasan Bahrain. Amma a ƙasashe irin namu nan, ka fara daga Misira, ka zo Algeria, ka zo Mali, ka je Tunisia, ka zo Nigeria, Niger, Chadi, Kamaru, mun gane wannan, da Somalia, da Kenya, da sauran wasu ƙasashe. Wannan tunanin ai wannan aikin ma gwamnatocin da 'yan siyasa da jami'an gwamnatin ba ma ruwansu da wannan. Malaman kuma an riga an gama tsorata su da firgita su cewa duk wanda zai wannan maganan ko wannan aikin, to 'yan ta'adda za su biyo dare su kashe shi. Saboda haka ya sa mabakin shi anko, ya nemo takunkumin kura da jaki ya rufe ɓam, ya furta kalma ɗaya a zuwa kashe shi kamar yadda aka kashe Malam Jafar da Malam Albani, shi ba zai yi ba. Ya kasa fahimtar shirin da ya yi to shine kisan da aka yi mashi. An riga an kashe shi. Don wallahi sai ta ci shi, kuma sai ta ci jami'an gwamnatin nan. Kun gano wannan? Dole ne su tsaye su yi abin da ya kamata, sai Allah ya tsare su, ya tsare mu, ya tsare al'umma baki ɗaya. Shine ana wancan aikin, kuma wannan aikin shi ma ana kan yin shi. In ku aka ɗauki ɗaya aka ƙi yin ɗayan, to matsala ya faru. In ka same su za su ce ai suna yin wannan ɗin, amma waɗanda suke yin aikin sun cancanci aikin ko dama ba san shi ba. Kawai ana biyan su ne suna yin abin da madadin su gyara ɓanna ma suke yi. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.